Assalamu alaikum mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci, barkanka da kasancewa da mu a wannan lokaci, ina maka fatan alkhairi da kuma fatan kasancewa cikin ƙoshin lafiya, amin summa amin. A cikin shirin namu na yau, za ku ji cewa Barcelona ta tabbatar da ɗan wasa Lamine Yamal a matsayin ɗan wasan da zai riƙe lamba 10, wato jagora a Barcelona. Sannan kuma za ku ji wata magana da Xabi Alonso ya mai ban mamaki game da ɗan wasa Rodrygo. Kuma za mu tattauna wata magana mai ban al'ajabi da ta fito daga bakin ɗan wasa Lautaro Martinez bayan Fluminense ta yi waje da su daga gasar FIFA Club World Cup. Ya kai ɗan uwa, idan wannan shine zuwanka na farko wannan tasha ta mai albarka, muna fatan za ka danna mana subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawa saboda samun labarai da ɗumi su da zarar mun ɗora su. Mun gode. Idan kuma wannan ba shine zuwanka na farko ba, muna fatan za ka sharing ga 'yan uwa domin su ji su amfana. Ga cikakkun labaran namu. Ta tabbata Barcelona sun shirya tsaf domin sanar da Lamine Yamal a matsayin sabon mai riƙe da lamba 10. Wanda hakan ke nuna cewa gaba ɗaya ragamar tim ɗin Barcelona yanzu ta koma kafaɗar yaro Lamine Yamal, domin ma'anar lamba 10 kenan a Barcelona. Duk ɗan wasan da aka ɗauki lamba 10 aka bashi a Barcelona, hakan na nufin cewa gaba ɗaya ragamar tim ɗin an ɗora shi a kanta, haka tarihi ya nuna. To muna yi masa fatan nasara da kuma samun damar sauke wannan nauyi da aka ɗora masa. Ɗan wasa Lautaro Martinez ya yi magana mai ban mamaki da al'ajabi ga 'yan wasan ƙungiyarsa Inter Milan bayan da Fluminense ta yi waje da su daga gasar ƙungiyar Club World Cup, inda yake cewa, "Ina son na yi gwagwarmaya domin lashe manyan kofuna. Duk wanda yake son ya zauna a Inter Milan, to madalla, muna maraba da shi. Da haka dole mu tashi mu fafata, amma kuma wanda baya son ya zauna to ya tafi kawai ya bar ƙungiyar. Muna buƙatar 'yan wasa ne masu ƙwazo da jajircewa su kasance a nan. Muna sanye da riga da take da matuƙar daraja da alfarma. Muna buƙatar masu tunani irin na zakaru. Idan ba haka ba, to muna fatan kowa ya kai za ka bar mana ƙungiya." Sannan kuma za ku ji cewa sabon kocin Real Madrid, wato Xabi Alonso, ya yi magana mai matuƙar muhimmanci game da ɗan wasa Rodrygo. Yake cewa, haƙiƙa Rodrygo zai taka muhimmiyar rawa. Eh, zai taka muhimmiyar rawa, babu tantama tabbas a irin waɗannan manya-manyan wasanni da muke fafatawa. Kuma ya ƙara da cewa shi fa wasan abin yanda yake, ko a fara da kai ko kuma ka shigo daga benci, duk kana da damar canza akalar wasa. Ya ce ina ganin sa cikin shiri ko da yaushe, kuma yaro ne da yake da horo da ƙwazo, kuma hakan ya nuna cewa zai zama abin alfahari nan gaba. A makon da ya gabata, Ronaldo ya bayyana cewa Saudi Pro League yanzu tana cikin manya-manyan gasanni da ake bugawa guda biyar na duniya. Kuma dama can tun a shekara ta 2023 ɗan wasa Cristiano Ronaldo ya taɓa faɗin wata magana inda yake cewa tabbas gasar Saudiyya, wato Saudi Pro League, ta fi League One armashi. Yanzu kuma ga shi ta tabbata, abu ya fito fili. Al Hilal sun sauke Manchester City daga gasar FIFA Club World Cup. Gasar da ake rainawa yanzu tana ɗaga tutarta a gaban idon duniya. Wannan abu ne fa wanda ya zo ba zato ba tsammani. Tabbas Ronaldo ya hango abu kuma gaskiya tana bayyana. Saudi League tana ƙara ɗaukaka kuma duniya tana kallon ta a yanzu.